Wannan shi ne labarin jajirtaccen sojan da ya yi yunƙurin juyin mulki na farko a Najeriya, wanda ya ja sanadiyyar mutuwar Tafawa Ɓalewa da kuma Sir Ahmadu Bello. An haifi Patrick Chukwuma Nzeogwu a ranar 26 ga watan Fabrairu na 1937 a garin Kaduna, Najeriya, a lokacin mulkin mallakar Birtaniya. Yana daga cikin iyalin Anioma, ƙabilar Igbo, kuma ya halarci makarantu biyu na Kirista a Kaduna, ɗaya ana kiranta da suna St. Joseph Catholic Primary School da kuma St. John's College, inda ya yi abota da wani da ake kira da suna Christian Anuforo, wanda zai taimaka masa a lokacin da suka yi yunƙurin juyin mulki a Najeriya na farko. A watan Maris na 1957 ya shiga rundunar sojojin Najeriya a matsayin cadet, aka kuma tura shi Gold Coast inda ya yi horo. Daga nan aka sake tura shi Sandhurst a Ingila, inda aka ba shi muƙamin soja shekara ta 1959. Chukwuma Nzeogwu ya dawo Najeriya a shekara ta 1960, dab da lokacin da Najeriya take samun 'yanci daga ƙasar Birtaniya. Da dawowarsa Najeriya aka tura sa First Battalion a Enugu tare da wani da ake kira da suna Major Aguiyi Ironsi, wanda daga baya zai zo ya zama Head of State ɗin Najeriya, wato shugaban ƙasar Najeriya. Da ya zama military head of state na Najeriya na farko shekara ta 1966. Daga bisani aka zo aka mayar da Chukwuma Kaduna, inda ya zo ya samu laƙabin sunan Kadunan da yake amfani da shi a sunansa daga abokan aikinsa Hausawa saboda dangantakarsa da garin. Ya yi aiki a Zaria Training Depot, kuma daga baya aka ba shi jagoranci a Military Intelligence Section sabili da fasaharsa na rundunar sojoji a Lagos a matsayin soja na farko da ya jagoranci sashen sirri. A shekara ta 1962 aka kafa Field Security Section, wanda daga baya ya zama Nigerian Army Intelligence Corps, wato NAIC. Nzeogwu shi ne sojan farko da ya jagoranci wannan sashen sirrin na rundunar sojojin Najeriya. Ya taka rawar gani wajen binciken Obafemi Awolowo da sauran 'yan jam'iyyar Action Group a shari'ar treasonable felony. Shi kansa shugaban ƙasar Najeriya na da, wato mai suna Obasanjo, ya bayyana cewa Nzeogwu bai jin tsoron faɗin ra'ayinsa. Har ya shiga saɓani da ministan harkokin soja mai suna Ibrahim Tanko. A ranar 15 ga watan Janairu na 1966, Nzeogwu ya jagoranci harin sojoji ƙwararru, wanda kuma yawancinsu duk abokanansa ne, da ya yi sanadiyyar kashe shugabannin Arewa da Yamma. Da farko dai suka je gidan Sir Ahmadu Bello a misalin ƙarfe 1 na dare, suka tarar da shi da matansa, suka kori duka matar, amma matarsa ɗaya ta ƙi barinsa. Daga nan haka Nzeogwu ya ja bindiga ya kashe ta, ya sake harbe Sir Ahmadu Bello. Bayan ya gama kashe su biyun, ya hura husur yana sanar da sauran sojojin da cewa ya kammala aikin, su ja da baya su tsere. A wannan ranar dai haka suka sake kashe Prime Minister a lokacin mai suna Sir
To the rear of the house and started searching from room to room until we found him amongst the women and children, hiding himself. So we sort of took away the women and children and took him.
Abubakar Tafawa Balewa da kuma Sir Samuel Akintola, ministan kuɗi Festus Okotie Eboh da manyan hafsoshi na Arewa da Yamma. Sai dai amma abin da ya fi ɓata mutanen Arewa rai shine da cewa shugabannin Gabas irin su Nnamdi Azikiwe da Michael Okpara da kuma Aguiyi Ironsi duk sun tsira. Bayan yawancin manyan ofisoshin arewacin Najeriya sojoji duk an kashe su.
Suka shiga gidan Sardauna, suka soma bincike, suna buɗe wuta, suna harbi ga baki ɗaya wajen filin pipes, duk sun zaga gidan ana yi. To can Sardauna mata suka zo suka ɓoye shi, ba a gan shi ba. Sai aka kashe matan shi, uwar gidan shi Gwaggo. Ana kashewa ta yi salati, sai ce ana, "Where is Premier?" Ina wa yake neman Sardauna? Ga Sardauna nan. Yana tasowa sai suka harbe shi a goshi, sai salati, sai ya faɗi.
Bayan juyin mulki ya gaza a Lagos, Nzeogwu ya sanar da dokar soja a Arewa. General Ironsi ya tura Lieutenant Conrad Nwawo domin sasantawa. Bayan sun cimma matsaya, aka kama Nzeogwu a Lagos a ranar 18 ga watan Janairu na 1966, aka kulle shi a Kirikiri Maximum Prison. Yunƙurin juyin mulkin da Chukwuma Nzeogwu ya yi da kuma kashe shugabannin Arewa irin su Sir Ahmadu Bello da Tafawa Balewa ya sa 'yan Arewa suka fusata sosai, ba su kuma manta ba, ba su kuma yafe ba. Hakan ya jawo tarzoma a Arewa sosai. Hakan ya kawo ƙarshen zaman lafiya tsakanin mutanen Arewa da ƙabilar Igbo, most especially a garin Kano, inda dubban Igbo aka kashe. Aka yi ƙorafi ga gwamnati, amma Janar Gowon bai ɗauki mataki nan da nan ba. Kar ku manta da cewa Nzeogwu Chukwuma Kaduna daga ƙabilar Igbo shine farkon sojan da ya fara yin yunƙurin juyin mulki a tarihin Najeriya. Hakan kuma ya fusata sojojin Arewa, da su ma a watan Yuli na 1966 sojojin Arewa suka yi juyin mulki na biyu. Suka kashe Major General Aguiyi Ironsi, suka ƙwace mulki.
Wani abin mamaki anan shine da cewa duk tarzomar da aka yi a Arewa da kuma kashe dubban 'yan kabilar Igbo da kuma kashe shi ma kanshi Prime Minister a lokacin mai suna Major General Aguiyi Ironsi daga kabilar Igbo, duk da haka ba a kashe Chukwuma Nzeogwu Kaduna ba, duk da cewa an kama shi kuma yana gidan yari. Abin ma da ya fi ban mamaki shine da cewa a shekara ta 1967 a watan Maris aka saki Nzeogwu daga gidan yari, duk da cewa ya kashe shugabannin Arewa manya. Waye ya jagoranci wannan sakin? Ba wani bane ba ce gwamnan Gabas a lokacin mai suna Chukwuma Odumegwu Ojukwu, wanda daga baya zai zama shugaban Biafra. Bayan Biafra ta ayyana 'yancin kai a watan Mayu, Nzeogwu ya shiga aikin soja a matsayin Biafran Lieutenant Colonel. Abin mamaki anan shine da cewa bayan ma ya fito daga gidan yarin ya kuma ya da cewa zai zama sojan 'yan Biafra, an ƙara mai matsayi aka kuma mai da shi aiki. Amma duk da haka ƙarshen shi ya kusan zuwa. Sabili da a watan Maris na Yuli a shekara ta 1967, a lokacin yana yin leƙen asiri a garin Nsukka a Enugu, aka kama shi ba zato, aka mai duka, aka kuma kashe shi. Da yake wasu suna cewa ya kashe kansa domin kada a cafke shi da ransa don gudun azabar da za a ba shi kafin a kashe shi. Bayan yaƙin basasa, Janar Gowon ya ba da umarni a birne shi da cikakken girmamawa a makabartar soja a Kaduna. A tarihi, Chukwuma Kaduna Nzeogwu ya bar tambaya mai girma. Shin shi jarumin ƙasa ne ko jigo a cikin rikicin da ya haifar da yaƙin basasa? Ku gaya mana a cikin akwatin comment. Mun kuma yau ne farkon ku zuwa nan shafin namu, ku taimaka ku dangwala tambayar tambarin subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sabili da ku rinka samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa irin wannan. Mun gode, ku kama ma nan gaba.